Assalamu alaikum masu kallo. Shin kun san cewa wasu daga cikin fitattun jaruman Kannywood da kuke gani a fina-finai asalinsu malamai ne masu zurfin addini da na boko? Mutane ne waɗanda kafin su taka matsayin jarumta a fili sun riga sun zama jagorori a fannin ilimi da tarbiyya. A yau za mu leƙa sirrin rayuwar waɗannan jarumai tun daga zaman majalisar karatu da wato makarantar allo har zuwa shigar su masana'antar Kannywood. Ku zauna ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin wannan shiri zai matuƙar ba ku mamaki, sannan zai sauya yadda kuke kallon wasu daga cikin jarumai da kuka fi so. Jarumi na farko, Sani Abbas Sawaba. Sani Abbas Sawaba yana daga cikin jaruman Kannywood da ake girmamawa matuƙa, ba don shahararsa kaɗai ba, sai don tarbiyyarsa da natsuwarsa. Ya taso ne a gida mai tsananin bin addini, inda aka raine shi da tsoron Allah tun yana ƙarami. Ya fara karatu a makarantar allo, inda ya haddace Alƙur'ani mai girma. Daga nan ya shiga makarantar Islamiyya, ya zurfafa a fannin wato fiƙihu da ilimin addini. Bai tsaya a nan ba, ya haɗa da karatun boko wanda ya buɗe masa ƙofa ta fahimtar rayuwar zamani. Lokacin da ya shigo masana'antar Kannywood, bai zo wato don nishaɗi kawai ba, ya zo ne da manufa: isar da saƙo, tarbiyya, zaman lafiya da gyaran hali. Shi yasa duk rawar da yake takawa zaka ga tana ɗauke da darasi. Jarumi na biyu, Kabiru na Kwango. A duk lokacin da ka ji kalaman Kabiru na Kwango, za ka fahimci cewa ba wato maganar jarumta ba kawai ba ne, maganar ilimi ce. Asalinsa daga Kwango, wurin da ake bawa ilimin addini muhimmanci sosai. Tun yana yaro ya yi karatun allo da Islamiyya, inda ya samu gindin zama a tauhidi da fiƙihu. Iliminsa ya sa kalamansa suke da nauyi kuma baya yin magana a banza. Daga baya ya yi karatun boko wanda ya taimaka masa wajen fahimtar wato tsarin fim da isar da saƙo cikin sauƙi. A yawancin fina-finan Kabiru na Kwango, yakan fito a matsayin dattijo, shugaba ko kuma malami. Wannan ba wasan kwaikwayo ba ne kawai, rayuwarsa ce ta gaskiya. Jaruma ta uku, Hadiza Aliyu Gabon. Idan muka ce akwai jaruman Kannywood malamai, to mata ma suna ciki. Hadiza Aliyu Gabon tana daga cikin jarumai mata da suka haɗa kyau, basira da tarbiyya. Ta taso ne a gida mai tsananin kula da ilimin addini. Tun tana ƙarama ta yi makarantar Islamiyya kuma ta koyi karatun Alƙur'ani yadda ya kamata. Bayan haka ta ci gaba da karatun boko har ta kai mataki mai kyau. Duk da shahararta a harkar fim, Hadiza Aliyu Gabon ta san iyakarta. Ta yi ƙoƙari wajen daidaita sana'arta da wato mutuncin addininta. Shi yasa ba kasafai za ka ji sunanta a rikice-rikice ko abin da ya saɓa tarbiyya ba. Jarumi na huɗu shine Nura Hussaini. Nura Hussaini jarumi ne da sunansa ya dace da aikinsa. Ya taso ne a gidan malamai, inda aka gina shi da ladabi da tarbiyya. Tun yana yaro ya fara makarantar allo, daga nan ya shiga Islamiyya, ya ƙware a hadisi da tafsiri. Idan ka ji yadda yake magana a fim, za ka ji wato kalamai masu cike da hikima. Daga baya ya yi karatun boko wanda ya ƙara masa basira da fahimta. Saboda asalin tarbiyyarsa, Nura Hussaini ya fi shahara da rawar dattijo, alƙali ko kuma malami. Jarumi na biyar, ko kuma mu ce jarumi na ƙarshe, shine Malam Inuwa. Sunansa kaɗai ya isa ya baka labarin Malam Inuwa. Kafin Kannywood ta san shi, malami ne na gaske. Ya shafe shekaru yana koyar da ɗalibai, yana wa'azi da jagorantar mutane a harkar addini. Ya haddace Alƙur'ani tun yana da ƙuruciya, kuma ya yi karatun Islamiyya mai zurfi a hannun manyan malamai. Haka kuma ya yi karatun boko wanda ya sa yake mu'amala da mutane cikin sauƙi. A kusan dukkanin fina-finansa, Malam Inuwa yakan fito ne a matsayin mai tsoron Allah, mai ba da shawara da ginshiƙin tarbiyya. Ya nuna wa duniya cewa za ka iya zama jarumi kuma ka kasance malami mai daraja a lokaci guda. Waɗannan jaruman biyar sun tabbatar mana da cewa ilimin addini da na boko ba sa hana fasaha, sai dai suna gyara ta. Sun haɗa tarbiyya, ilimi da sana'a, kuma sun zama abin koyi ga matasa masu tasowa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kada ku manta ku danna alamar like, ku sharing ga 'yan uwa domin su ma su gani, sannan ku danna alamar subscribing domin kada ku rasa shirye-shiryenmu na gaba. Na gode da lokacinku, mun gode da kulawarku. Assalam, ni ne naku Sadiq Abdullahi Busawa nake ce muku mu haɗu a bidiyo na gaba.